Alhamdulillahi, ina mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai haɗari a duniya. Da farko dai, ina so in sanar da talakawan ƙasata duka da su yi biyayya ga gwamnatin jihar Katsina, su ba ta goyon baya da duk irin abin da take so ta kare lafiyar al'ummarta. Gwamnatin jiha ba ta da wani abu sai talakawa. Don haka duk dukiyar da za ta kashe da hanyar da za ta bi talakawa kada wani abu ya same su. Zuwa na nan ya gwada mana gwamnati tana kashe ɗumbin kuɗi masu yawa akan talakawa wajen ceton rayukansu da kuma tabbatar da mutuncinsu. Ina so in kirawo jama'a na duniya, wannan al'amarin ba na wasa ba ne. Wannan al'amarin a ji tsoron Allah a kan shi. Don haka duk wanda ke son duniya, wanda ke son rayuwar duniya, to ya bi umarnin gwamnatin jihar Katsina, ya bi umarnin gwamnatin tarayyar Najeriya.